Shirin lafiyarmu na wannan makon za mu duba muhimmancin motsa jiki ga yara ƙanana a wannan yanayi na annobar coronavirus. Yara a jamhuriyar Nijar sun nuna irin wasan motsa jiki da suka fi so. Wani mai koya wasan motsa jiki da ake kira kareti ya nuna yadda yake taimakawa ƙananan yara su zauna cikin ƙoshin lafiya. Muna kuma da rahoto kan yadda likitocin yara a jami'ar Stanford masu ƙwarewa a fannin ƙwaƙwalwa suke amfani da hoton siffar ƙwaƙwalwa da ake ɗauka da na'urar kwamfuta wajen koyon yadda za a yi wa ƙananan yara tiyata ƙwaƙwalwa. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafi da su a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, assalamu alaikum, suna na Alheri Grace Abdu. Mun ji daɗi da kuka kasance tare da mu a wannan shiri na lafiyarmu. Yayin da annobar coronavirus take ci gaba da tasiri a rayuwarmu ta yau da kullum, motsa jiki yana daga cikin abin da dukkanmu muke buƙata da zai taimaki jikunanmu da kuma kwakwalwarmu. Ta yaya ƙananan yara za su iya zaunawa cikin ƙoshin lafiya a wannan yanayi na coronavirus? Ga bayanin da Bashari Ahmed Mai Zare, daraktan wasanni a hukumar wasanni a jihar Kano, ya yi wa wakilinmu Baraka Bashir.
To, kamar yadda aka sani, shi sha'ani na motsa jiki wato ina da nau'i iri-iri. Akwai nau'i da ake yin sa na yara, akwai na matsakaita, akwai kuma na manya. To, idan ka ɗauki misali kamar na yara da ake magana, wanda yaran da wato suka shiga wato makaranta irin da ake cewa kamar primary school na farko kenan. Wato ana zaton yara za su ringa motsa jiki wato ta hanyar guje-guje da tsalle-tsalle da kuma jefe-jefe. Wani lokaci akan ajiye kayayyaki wato a cikin makaranta ko wajensu, inda ake ajiye wato kamar ƙarafuna irin su abin lilo, irin su abin zumiya, irin su abin hawa, irin su abin ɓuya. To, duk waɗannan abubuwa ne na exercise da ake sa yara wato da suke ƙanana suke yin su. Wannan zai sa wato su ƙara samun wato tagomashi a jikinsu, tarakar wato tsoka jikin namansu da ƙasusuwansu su ringa wato ƙwari, da kuma idanunsu wato sami kulawa, da kuma ainihin zuciyarsu ta ringa buga yadda ya kamata. Wannan zai taimaka yara a wannan matsayi. To, kamar a gida shi ma dai bai bambanta da makarantar ba, domin gida suna itara. Za a ga cewar misali akwai wanda suke gida a cikin gari wanda akwai makota makota kusa da kusa, akwai kuma gida wanda aka gan shi a wajen gari ake cewa GRA, wanda za ga filin gidan ya isa ma a waɗansu abubuwa na wasanni. To, idan har akwai wannan babban guri wanda yake filaye na wasanni, to idda ake a makarantar bai hana a je a ci gaba da yi a gida ba. Amma idan guri ne matsatse kamar a cikin gari da ba a samun filaye da gurare irin wannan, to a aiki yaro ma wato je waje ya dawo a cikin gidansu, yi wannan aiki, yi wannan aiki, taso a sa shi wannan, yi duk waɗannan abubuwan da za a sa yaro ya dinga yi kada ya zauna haka. Shi ma kamar wato motsa jiki ne wanda yake ba su dama kamar yadda suna makaranta. A shi motsa jiki wato da ke ganin sa ina da nau'i guda biyu. Mutum zai iya yin sa shi shi kaɗai yayi, amma an fi samun cewar kulawa ko ta malami ko ta mai horarwa. Idan ta malami ce ko ta mai horarwa, akan yi wani abu da ake cewa wato a fara gwada jiki, a yi gudu, a kewaya, a dawo, sannan a zo a tsaya, a jijjiga hannu, a jijjiga ƙahuwa, a jijjiga jiki, a jijjiga kawuna, a jijjiga wuya. Duk in an gama waɗannan sannan sai a zo a fara abin da za a fara. In ƙwallon hannu ne, in ƙwallon raga ne, in ƙwallon kwando ne, sai a yi. In ma gwaje-gwaje ne na mita 100, mita 200, mita 300, duk sai a yi. Amma idan ba haka ba ne, wannan wani abu za a yi daban. To, in an gama wancan abin da aka motsa jiki, to sai kuma a dawo sai a fuskanci abin da za a iya fuskanta. Wannan shi ne. Idan an dawo abin da za a fuskanta, misali kamar mutumin da ba bal zai ba, kamar ba ƙwallon kwando ba, kamar ba ƙwallon raga ba, a'a, zuwa zai yi, zai zo ya zauna a wasa kamar ludo ko karta ko makamantan wannan. To, idan an zo irin waɗannan abubuwan, za a zo a samu ƙahuwa a miƙar da su, za a zo a samu hannu a miƙar da su, za a zo a samu wuya a tankwara shi, za a samu ƙugu a tankwara. Duk waɗannan abubuwa abubuwa ne na exercise da za a yi mutumin da yake da wani abu da zai yi na zaune wanda ba irin wancan na tafe ba.
Idan mutum yana so ya zauna cikin ƙoshin lafiya, yana buƙatar sa kai da kuma kwatantawa a yau da kullum. Mun yi hira da Ricky Fesbakash, wani mai koya wasan motsa jiki na kareti da ake kuma kira judo da ke Chevy Chase, jihar Maryland, wanda ya bayyana yadda yake taimakon ƙananan yara su koyi sa kai yayin da suke koyon dabarar motsa jiki.
Kenzendo Karate in Foxhall.
Kenzin Karate da Foxhall, rabin makarantar na koyar da kareti, sauran rabin na koyar da dabarun motsa jiki daban-daban ga mutane dukkan shekaru.
Buri a nan shine koya wa kowa yadda zai kula da jikinsa ta hanyar ci gaba da motsa jiki. Burina kenan ga kowane ɗalibin da ya zo wannan makaranta ta Kenzin du Karate da Pax Hall. Dabarun motsa jikin na taimakawa wajen saita tunanin mutane, kamata ya a ce ba za su taɓa nuna gazawa ba, su kuma ci gaba da bunƙasa kansu. Fa'idojin wasannin motsa jiki da kareti abubuwa uku ne. Ina jin dukkan mai koyar da wasannin motsa jiki dole ne ya koya wa ɗalibansa, wanda hakan yake nufin samar musu da ƙwarin gwiwa, haka kuma ya koya musu hanyar mayar da hankali don ci gaba da abin da suke ba tare da sun karaya ba.
Because of the coronavirus and the pandemic that everyone
Saboda barkewar annobar coronavirus da kowa yake fama da ita, an faɗaɗa komai a ganina. A nawa ra'ayin, mu halitta ce da muka saba da al'ada. Abin da muka yi a yau shine zai ganar da mu abin da zai faru gobe. Ga yara ƙanana, suna buƙatar motsawa, su yi wasanni, amma tabbas sai an ba a hankali, kasancewa ana fama da annoba. Duk abin da muke yi yanzu muna yin sa ne ta allon yanar gizo, wato Zoom. Saboda haka akwai hanyoyi da yawa da mutane za su amfana da su ta hanyar yanar gizo. Duk da haka, abu ne mai matuƙar wahala ka saka ƙananan yara su mayar da hankali akan kwamfuta. Na san iyaye masu yawa da ke shan wahala. Shawarar kaɗai da zan bayar ita ce kada su karaya, su kasance cikin ƙoshin lafiya ta hanyar motsa jiki da cin abinci sosai. Samun abinci mai ƙara lafiya yana da matuƙar muhimmanci, haka kuma yin barci akan lokaci shi ma yana da amfani. Na lura da cewa yara da yawa ba sa barci akan lokaci, kuma hakan yana shafar su. Saboda haka a riƙa barci a lokacin da ya kamata, a ci abinci mai ƙara lafiya kamar su kayan lambu, a kuma rinƙa shan ruwa sosai.
Yaya yara suke son su riƙa motsa jiki? Ga abin da waɗansu yara suka shaida wa wakilinmu Yusuf Abdullahi a Nyame, Jamhuriyar Nijar.
Sunana Mustapha Abdullahi. Muna entraîner 22 ne yanzu tun da corona ta zo an hana mu, an ka ce tana yaɗuwa ne, ko ta kama mutum guda yanzu tana aika mu duka. Sai muka komo nan muna entraîner. Muna balo ne yanzu. Kuma kowa in ya zo yanzu kowa yana aji daban kai yake aji kayan shi in ya zo. Bai kula na wani san kufa ya tai wurin shi. Wataƙila yana ɗauke da ita in ya tai ta kama shi shi ma. Dole an hana mu yanzu ba mu kusantuwa ga juna kamar mu ga juna. Wallahi ba mu ji daɗi ba wallahi. Kowa yana zamne gida. Babu entraînement kuma an ce match a tai match babu entraînement babu daɗi.
Suna na Sharfaddin kaza haka. A lokacin da corona ta zo mun bar zuwa kallon balo, entraînement ya tsaya saboda ranar nan. Corona kinan ta kawo mana cikas ƙwarai ha. Domin lokacin da muke zuwa kallon balo mun bar zuwa kallo kullum. Dan saboda mutane sun kai yawa tana kawo wani matsala haka. Dan saboda shine aka tsaida kallon balo haka.
Sunana Isa Musu Isa. Coronavirus shi ciwo ne. Ciwo ne mai hana ma yana iya hana komi da komi. Mu dai hana mu balo tunda a lokacin da muke balo ko da ciwo ya zo shi kenan aka tsaya balo, sai sanda ya wuce daga baya muka zo muka fara balo. Nan sai je 22 ne muke balo. Ko da corona ta zo sai muna yin nan cikin unguwa kuma. Gaskiya ba mu yin ta yadda muka saba tunda kullum muna can 22 muna yin ta, yanzu nan cikin karce ne muke yin ta. Kuma ba mu wahala yanda muke yi can wajen 22. Muna dai tattaɓa haka.
Sunana Khalid Muktar. Lokacin da corona ta zo an tsaida mu école don ka yi APS kan mu contamina abokanmu. Amma yanzu muna zakkuwa cikin unguwa muna balo. A kamar in wani yayi tari na shi na iya samun mutum hakan ga. An ce ko a sa bavette. École ma muna yi watara.
Sunana Abdullahi Mahmudu Bako. Lokacin da corona, cutar nan ta corona ta zo, ba mu ba juna hannu in muka zo. Muna kuma muna sa distance in za a je balo. A har yanzu dai ba a ba juna hannu. Har yanzu dai muna ci gaba da yin abu. Saboda kar cutar nan ta coronavirus ta kama mutum. Eh, ko ta rage mutum na yi don saboda ya tsare jikin shi.
Dokar kulle da aka kafa a Afirka ta Kudu biyo bayan ɓullar cutar coronavirus ta haifar da damuwa dangane da ƙaruwar tamowa a tsakanin ƙananan yara. An jima ana fama da wannan matsalar, sai dai matakan da aka ɗauka na daƙile yaɗuwar annobar sun sa aka dakatar da aiwatar da shirye-shiryen samar da abinci da ake ba masu matuƙar buƙata. Ga rahoton da Franco Puglisi ya aiko mana daga birnin Johannesburg.
Barkewar annobar COVID-19 ya ƙara munin rashin isasshen tsari na samar da abinci a Afirka ta Kudu, amma tanadin isasshen abinci domin yau da kullum bai isa ba wajen shawo kan yunwa da rashin abinci mai gina jiki, a cewar masana.
Hakan kuma ya kasance akan mutane, musamman ƙananan yara, abin da suke ci mai gina jiki ne ko a'a.
Over 400
Ta ce sama da yara 400,000 da ke wannan rukunin shekarun ba su samun abinci, don haka rashin abinci, kuma idan ka kalli ingantaccen abinci mai gina jiki da tallafin da ake baiwa yaran, yanayi ne da ke buƙatar kulawa ta gaggawa. Abinci mai gina jiki ga yara shine muhimmin abu ga girmansu. Amma kulle saboda coronavirus ya kawo cikas ga samar da shi.
With children.
Ta ce rashin samun damar zuwa makaranta ga yara, da yawa daga cikin yawan yaran ba su samun damar samun abinci. A lokacin kulle, abin da muka gano shine yawancin mutane ba su da hanyoyin samun kuɗin shiga baki ɗaya, mutanen da ke da manyan aiki da waɗanda ke da ƙananan aiki, ina jin duk sun sha wahala saboda wannan annoba. Julie Mayo na shan wahala wajen samarwa 'ya'yanta abinci.
Okay, no ha hona batho ba re thusang.
Ta ce a matsayinmu na iyali muna fuskantar ƙalubalen kula da yara a yanzu tun lokacin da kakarsu, wadda ita ce ke ɗaukar nauyin komai, ta rasu kwanan nan. Mahaifin yaran yanzu shi kaɗai ne ke kula da gida kuma yana taimakawa sauran dangi waɗanda ke zaune kusa da mu. Tsakanin kashi 1 cikin 4 zuwa kashi 1 bisa 3 na yaran Afirka ta Kudu sun kasa girma ko sun rame, bisa alƙaluman shirin samar da abinci na duniya. Ya ce yara ba sa samun isasshen abinci tare da abubuwan gina jiki da suka dace wanda ake buƙata wajen girmansu, wanda shine ke haifar musu rashin kwarjin jiki. Ga jirajirai da sauran yara, hakan na faruwa ne saboda rashin ciyar da su yadda ya kamata, inda muka gano cewa galibin yaran ba a shayar da su nonon uwa. Muna buƙatar tunawa cewa babban abin da ke haddasa rashin lafiyar yara yana da kuma alaƙa da fitowar yaran daga cikin al'ummomi masu fama da talauci. Yayin da annobar ke ci gaba kuma ƙarin yara na fuskantar fama da yunwa, to zai yi wuya a cimma burin shirin korar yunwa, wato Zero Hunger, a cikin 'yan shekaru masu zuwa, akwai shakka.
Sashen kula da lafiya na Jami'ar Stanford yana amfani da hoton ƙwaƙwalwa da ake zanawa da na'urar kwamfuta wajen shiga kwakwalwar ƙananan yara kafin a yi musu manyan aikin tiyata. Diane Michel ta bincika wannan sabuwar fasaha a Palo Alto, jihar California.
It's pretty cool.
Tatiana Johnson ta asibitin yaran ta ce, "Abin da ban sha'awa ainun, kamar ka tsaya ne cikin ƙwaƙwalwarka da kanka." Shawagi cikin ƙwaƙwalwa ta amfani da kwamfuta mai nuna bidiyon zahiri ya yi kama da ƙagaggiyar kimiyya, amma haƙiƙa hakan na faruwa a asibitin yara na Stanford. Ana hakan ne ta amfani da wata sabuwar fasahar tiyata mai suna surgical theater, wato atisayen tiyata. Masu tiyatar ƙwaƙwalwa kan yi amfani da wannan fasahar gabanin manyan aikin tiyata, haka su ma majinyatan don su fahimci irin jinyar da ake masu. George Barbola, mahaifin Alex, ya ci gaba da cewa,
So about 18 months ago, Alex
Kimanin watanni 18 da suka gabata, Alex ya fara farfadiya haka kawai. Mun kai shi asibitin yara na Lucile Packard, inda a ƙarshe dai Dr. Garan ya yi masa tiyata. Kuma muna farin cikin bayyana cewa yanzu ya fara samun sauƙi. Dr. Grant da sauran abokan aikinsa na amfani da fasahar atisayen tiyata wajen horar da kansu gabanin manyan ayyukan tiyata da kuma lokacin tiyatar.
It really took something like surgical
Dr. Grant ya ci gaba da cewa, lallai kam, sai da irin wannan fasaha ta atisayen tiyata za a iya ɗaukar bidiyon jikin majinyaci a mai da shi bidiyon zahiri, ta yadda za a iya ganin sassa duka a kuma yi shawagi ciki. Mai haɗa bidiyon atisayen tiyata da ke aiki a ofis ɗinsu na Stanford kan sarrafa bidiyon sassan jiki su zama bidiyon zahiri. George Borbola, mahaifin Alex, ya sake cewa,
It helped us
yakan taimaka mana wajen ganin dalla-dallar abin da ke faruwa a inda aka saka mashigin ƙarfin lantarki na electrode da kuma siffar ƙwaƙwalwar a zahiri.
The skull and everything looks now. It's incredible.
Bidiyon zahiri na sauƙaƙa tiyata ta kai tsaye ga yara da iyalai da kuma likitoci.
To idan ana son labarai da ɗumi su ko kuma ƙarin haske kan cutar coronavirus, sai a garzaya shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a manta a riƙa wanke hannuwa akai-akai, a zauna lafiya, a kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.